على أشرف المرسلين سيدنا محمد أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau yinin 21 watan Ramadana shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 31 watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Na yau da ikon Allah gashi nan Allah ya ba mu iko mu fara goma na ƙarshe. Sai da Aisha Ummul Mu'minin, na Aisha radiyallahu anha, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan goma na ƙarshe sun shigo yana raya darare. Na ɗaya kuma ya shuddu azrahu wa yuqizu ahlahu, aw yuqizu ahlahu wa yashuddu izarahu. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam goma na ƙarshe idan sun shiga, wani hadisi yana ce yatwi firashahu, zai naɗe shimfiɗin baccinsa. In watan goma, kwana goma na ƙarshe sun shiga, yana naɗe shimfiɗi, ba shi ba bacci, yana raya dararen nan. Sa'an nan na biyu, yana tayar da iyalansa don su ma su tashi su samu falalan wannan dararen nan. Wa yashuddu izarahu, wa shuddu izarahu, malamai sun fassara ta da abubuwa da yawa. Daga ciki shine na ɗaya shine wato nisantan iyalai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ya'muruna iza ja'ahumul haid an nashudda izarana, wato akan su daure kada a kusance su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kaurace iyalai a lokacin azumi goma na ƙarshe, yana yin su a cikin masallaci, yana yin i'tikafi. To me ake nema mutum yayi a goma na ƙarshe bayan azumi da aka wajabta a kanmu, kuma da nafilfilu, sallan qiyam da sauransu? Me ya kamata mutum yayi? An ce abinda mutum ya kamata yi a kwana 10 na ƙarshe na watan azumi, mutum ya yi ƙoƙari kowace ranar Allah ta fito ya yi sadaka. Kowace rana daga 10 na ƙarshe, misali yau ka yi sadaka, gobe ka yi sadaka, jibi ka yi sadaka, gata har zuwa kwana na ƙarshe. Sadaka kuma kada ka ce wai wane yana da shi ni bani da shi. Abinda ake nufi da shi a nan sadaka, ko ma ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari dai ka samu kuɗin yadi 5 za ka ɗinka ka yi ɗinkin sallah misali. To ka cire a cikin wannan, ya kamata ka tuna akwai fa wanda shi zancen kayan sallah ma babu shi a tunaninsa. To ka yi ƙoƙari ka taimaka wannan, ka sauka daga yanka ɗinka kayan sallah, maimakon ka sayi yadin 1000 sai ka sayi yadin 500 500, sai ka yi sadaka da 500 500. Kowace rana mutum ya yi sadaka, wannan ɗaya. Na biyu, an ce mutum ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙarinsa iya ƙoƙari a ce kwana 10 nan farilla 5 ɗin nan ba ta wuce sa ba a cikin jam'i a cikin masallaci. Safiya, azahar, la'asar, magariba, isha ya yi. Bayan ya yi, malamai sun ce ya yi ƙoƙari kuma a goma na ƙarshe bayan ya yi sallan asuba, komin uzurinsa ya tsaya a masallaci sai idan rana ta fito sa'an nan ya fita daga masallaci. Na uku kuma ya yi ƙoƙari, na huɗu kai, ya yi tunani cewa menene ya kamata ya yi shi bai yi ba na cikin zumunci, na daga cikin zumunci. Misali, ziyara ne ko ka yi tunani, ka yi ƙoƙari dai ka yi abu ɗaya wanda za ka tabbatar wa kanka cewa ka sada zumunci. Kai wannan. Daga malamin zamanin nan kuma wasu sun yi magana sun ce mutum ya yi ƙoƙari, wato duk program naka na cikin kwana 10 nan ka shafe shi. Idan mutum ya buga maka waya, wane salamu alaikum, wa alaikum salam, da Allah ina da buƙata, ina so in zo in ganka, ka ce mishi kai haƙuri sai bayan sallah. Lokacin da zaka tsaya ka yi zance da shi ɗin nan ko ka yi hira da shi, ka mayar da shi ka yi wani aikin alkhairi, wani aikin lada da za a rubuta maka, domin su ne kwanakin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a yi rige-rige na neman alkhairi, na samun lada.
Kuma wannan riban da take cikinsu, abin da za a samu a cikinsu, idan mutum ya bari ya wuce sa, ya yi asara, domin baka sani ba wa'annan kwanakin nan da za ka yi su ne kwanaki ko shi ne azuminka na ƙarshe a duniya, ko za ka samu na baɗi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aiki da yawa, aiki mafi yawan aikin da yake a cikin wa'annan watannin nan, kusan ma zaman shiga baki ɗaya yana itikafi a masallaci ne kwana 10 na ƙarshe. To Allah ya sa mu ma mu ɗaura ɗamara, mu yi ƙoƙari mu aikata daidai gwargwado, mu yi daga cikin ababen da malamai sun faɗa abin da za su amfane mu a nan duniya kuma lahira mu aikata, kuma Allah ya kiyaye mu mu faɗa akan wani abun da ya hana shi, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi bayani a ayoyin da suka gabata wa Sayyidina Ibrahim alaihi salam cewa ya albarkaci zurri'ansa kuma ya ba sa abubuwa da yawa daga ciki, ya a'a da jikanni ga baki ɗaya, manzanni, kuma ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam wayannan manzannin nan su ne abun koyi gare shi, wato Annabi alaihi salatu wassalam yayi koyi da manzannin nan da suka gabata. Sai ya nuna Ubangiji ya fara tabbatarwa al'ummu cewa ga baki ɗaya duk halittan nan ga baki ɗaya nashi ne, shine ya halicci komi, shine ya sanya wata da rana su zama abun lissafi gare mu, kuma shine ya sanya taurarin nan su zama abun lura, wato mu shiryu da su a cikin tafiya, a cikin hanyar dare, cikin dufan dare za a shiryu da su a ce gashi wannan shine hanya da zai isar da wuri kaza da sauri kaza. Kuma mun yi bayanin abin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce mutum ya amfana da taurari zuwa shiryuwa a hanya, kuma ya sani taurari Allah bai halicce su ba face don abu uku. Na farko shine a shiryu da su akan tafiya, na biyu shine an halicce su ado masammai, na uku kuma Allah ya halicce su domin a jefi shaidanu da su. Iyakan abin da za a ɗauka ko za a yi tunanin su, duk masu camfe-camfen nan da masu tsafe-tsafe da masu irge da masu wannan, wato mutum kada ya yi koyi da su, kada ya bi su. To anan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana cewa wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida, wato shine ya halicce ku ko kuma ya ƙaga halittar ku daga rai guda, wato daga Sayyidina Adam alaihi salam. Kamar yadda yake faɗa a farkon suratul Nisa'i, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, wanda ya halicce ku daga rai guda, wato shine Sayyidina Adam alaihi salam. Yace to fa mustaqarrun wa mustawda. Fa mustaqarrun wa mustawda, malamai sun yi ikhtilafi a cikin ma'anansu. Wasu malamai sun ce fa mustaqarrun, wato akwai wanda sun tabbata a cikin mahaifa, daga cikin matabbata a cikin mahaifa, wa mustawda'un ko kuma wanda an ijiye su a kwankwaso, ko a sulb ɗin nan kwankwaso, wanda an ijiye su a kwankwaso.
Wasu malamai sun faɗi haka, kamar Sa'id ibn Jubair, shi kuma ya rawaito daga Abdullah ibn Abbas, wasu riwaya kuma sun ce daga Abdullah ibn Mas'ud da makamantansu. Su kuma sun ce mustaqarrun shine kwankwaso, mustauda kuma shine mahaifa. Wasu kuma sun ce mustaqarrun ad-dunya, ya hayyun fi dunya, wa mustawda'un fil quburi, yana jiran lahira a cikin kabura. Duk malamai sun fassara, wato duka gaskiya ne. Wannan mustaqarrun a kwankwaso mutum lokacin da Allah ya zai halicce shi da farko, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul al-infitar ko yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Wato shi maniyin nan da an halicci bani Adam daga ciki, an ajiye shi ne a nan kwankwason mutum, da kuma tara'ib kuma shine kafafuwansa ko na biyu cinyoyi ko mene tara'ib. To a taƙaice dai a ƙirji ko to baya ƙirji, baya ƙirji, tara'ib gefen ko yawa. To shine nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana mishi bayani cewa shine ya halicce ku tun kuna nan ɗigo, kun zo kun zama mudgha, kun zo kun zama mudgha mukhallaqatun wa ghairi mukhallaqa zuwa ƙarshe. Wannan gabaki ɗaya aikin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne, ba aikin wani daban ba. Kuma wanda yayi wannan shine ya cancanta a bauta mishi, ba wani gunki daban ba. Fa mustaqarrun wa mustawda qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Ubangiji ya ce yana bayyana, ya ce haƙiƙa mun bayyana ayoyi daka daka, mun bayyana su gabaki ɗaya, mun rarrabe su daka daka domin wanda za su fahimta su fahimta, wanda suna da hankalin fahimta su fahimta, liqaumin yafqahuna. Sai Ubangiji ya ce wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay. Yace wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, kuma shi Allah da ya halicce ku akan atwar da ya faɗa yanzu, tun kuna nan ɗigo zuwa ku zama haka, ku zama har ku zo ku zama mutane, shine kuma wanda ya saukar muku daga sama ruwa, ruwa daga sama. Wato a nan ruwa yana zuwa daga girgije ne, ba daga sama ga baki ɗaya can ba, amma don yana sama, yana kusa da sama, shine an kira shi daga sama. Wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Sai Ubangiji ya iltifat a nan a khitab, ya ce fa akhrajna bihi nabata kulli shay, mun fitar da shi tsaron kowane abu, kowane abu zai tsira wato da ruwan nan ne. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Da ruwan nan ne Allah idan ya kawo ruwa, ruwan nan ya zuba a ƙasa, sai tsiro abin da aka saka shi a cikin ƙasa yana fita, zai tsira ya fita waje. Allah ya ce wannan aikinmu ne. Iyakan aikinka kai bani Adam, za ka ɗauki ƙwayan masara, alkama, ka yi tono ka saka a ciki, naka ya ƙare. Sauran na Ubangiji ne. Daga tsaga wannan ƙwayan nan, tsaga ta, ko kuma ƙwallon wannan abin da aka shuka a tsaga shi har ya fita ya zama tsiro, wannan aikin Ubangiji. Ya ce mu ne mun yi wannan. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay. Sai ya ce bayan haka fa akhrajna minhu khadiran. Wannan tsiron nan da aka saka shi, ya ce mu mun fitar da shi daga cikin tsiron, kuma muna fitar da su da koraye, wato korayen ganye. Kowace bishiya da farko za ta fita, za ka ga yelo yelo, daga ƙarshe za su zama mai kore. Ya ce to korayen nan kuma Ubangiji yana fi akhrajna minhu kharijan nukhriju minhu habban mutarakiba. Daga cikin wannan koren kuma muna cire kwayaki ko kuma ƙwaya masu hauhawar juna, kaman zangarniya ko zangarniya, zaka ga kwayakin suna cikinta, ko kuma dabino ma idan kaga ya fita ga baki ɗaya ɗin nan a cikin qinwan nashin nan, zaka ga a haɗe da juna. Wato Allah yana ba da misalai ne kamar yadda ya cire mutum daga nutfa tun yana kwankwaso, ya cire shi daga Adam yana kwankwaso, an saukar da shi, ya zo ya fita ya shiga mahaifa, daga mahaifa an zo an halicce shi a cikin atwar guda huɗu ɗin nan, har an fitar da shi ya zama mutum. Hakan nan tsiro ma, abun shuka ma, hakan nan Allah ya yi da shi. Tun yana ƙwaya a fitar ya zama kore, kuma a cire daga cikin shi ƙwaya ko kuma amfanin gona, simar masu hauhawar juna. Nukhriju min habban mutarakiba. Sai ya ce wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniya. Daga dabino kuma Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce daga dabino akwai daga duntsanta ko daga hudarta akwai makusanta. Wato qinwan ɗin nan, bisa gaskiya a Hausance na nemi kalma wanda za ta yi daidai da shi, gaskiya ban samu ba. Qinwan ɗin nan yana nan kaman ka ce zangarniya a su masara da sauransu. Shi kuma na dabino kuma yana fita Kaman hannu haka zaka ga ya fita haka, sai ya cire 'ya'ya da yawa a cikinsa. Ya ce daga dabino kuma mun cire shi, mun cire wannan dabinon nan ya zama makusanci, yana kusa duk da tsayin dabino, amma Allah sai ya saukar da shi kusa don mutane na ƙasa, ya saukar da shi makusanta, wato suna kusa da mutum zai iya samu ya cire. Wannan duk aikin waye? Aikin Ubangiji. Kuma wanda ya yi wannan shi ne ya cancanta a bauta mishi. Daga hirsanta akwai dumbuje-dumbuje makusanta, kamar yadda wasu sun ce haka. Na'am, qad fassalna
وجنات من أعناب.
Kuma da gonaki na inabi. Ya ce mun shirya gonaki kuma mun sanya daga cikin halittun nan da muka yi, mun sanya gonaki na inabi da yawa, wa jannatin min a'nabin, da kuma gonaki na zaitun, wa zaituna, kuma da gonaki na rumman. Wato duk Ubangiji yayi misalai da abu ukun nan domin su ne simar da suka fi yawa a ƙasan Hijaz gabaki ɗaya. Da dabino, da inabi, da rumman su ne mafi yawa. Don haka da yawa a cikin ayoyin Ƙur'ani zaka ji an ce wan nakhla waz zaituna war rummana, zaka same shi aya da yawa a wannan a ayoyi da yawa daga cikin Ƙur'ani, domin su ne mafi yawa. Amma a zamanin mu ne yanzu 'ya'yan itace sun yawa sosai, wanda har baka san tsammanin su ba. Yanzu an ce kaman ka je Asia can, ƙasan Asiya can, su wannan Indonesia da makamantansu, su Malaysia da sauransu, za ka samu ma 'ya'yan itace ma watakila ma har ka yi tsammanin ka ce baka wannan duniyan namu, dubbai daga cikinsu. To Allah ya buga wa Larabawan Makka ɗin nan da abin da yake wurinsu. Allah ya ce mun sanya musu gonaki da yawa na inabi da zaituna da rumman. Sai Ubangiji ya ce wa zaituna war rummana mutashabihan wa ghayra mutashabih, ko mushtabihan wa ghayra mutashabih. Wato suna kama da juna kuma ba sa kama da juna. Suna kama da juna a ganye, ganyensu duk ya kusan kama da juna, da na rumman da na zaitun da na inab ɗin duk ganyensu ya kusan kama ya zama iri ɗaya. Amma a wajen girma ko kuma yanayinsu ko kuma ɗanɗanonsu, daɗinsu sun bambanta. Shine wa zaituna war rummana mushtabihan wa ghayra mutashabi. Sai Ubangiji ya ce unzuru ila samarihi iza asmara. Wato ku duba 'ya'yan shi idan yayi 'ya'ya, wato wa yan'i, da kuma nunarsa. Idan kuna so ku gane bambancin su, ku duba 'ya'yan lokacin nunansu, idan sun nuna ku duba, za ku gane bambanci tsakaninsu, kuma za ku duba kamanni tsakaninsu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Misali ne ya faɗa, ya faɗa. Mushtabihan wa ghayra mutashabih, unzuru ila samarihi iza asmara wa yan'i, da kuma nunarsa, inna fi zalikum laayatin liqaumin yu'minun. Wato wa'annan abubuwan da Ubangiji ya faɗa ga baki ɗaya, tun halittan mutum zuwa tsiro, zuwa ƙwayakin nan, zuwa bishiyoyin nan, zuwa a ɗauke su nan, daɗinsu, ɗanɗanonsu, wannan ɗanɗanonta kaza, wannan kaza, da kuma amfanin da yake cikin bishiyoyin nan, da kuma irin gatan da Allah ya yi wa mutum. Ya ce haƙiƙa da akwai abun dubawa ga wanda sun ba da gaskiya, ga muminai, ga wanda suna da imani, akwai abun koyi a cikinsu wanda zai ƙara musu aya. Inna fi zalikum la'ayatin liqaumin yu'minun. Haƙiƙa da akwai ayoyi zuwa mutane waɗanda za su yi imani, waɗanda suke imani. Wato mumini duk lokacin da ya ga halittan Allah, ya ga abun da Allah ya yi ko a kansa, zai ƙara mishi imani da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma idan bai duba ba, idan ba mumini ba, bare duba wannan ba. Wani yana ba da misali daga cikin malamai wanda na ji kuma maganan yana da kyau sosai. Ya ce yanzu misali, Allah ya halicci mutum, zai tsaya da ƙafafuwa biyu kuma zai tafi bare faɗi ba. Ya ce idan wani ne ya ce zai goda wannan ya yi abun nan da ƙafa biyu ya tashi bare faɗi ba, kuma babu abun da zai jingina a kansa, bare yi masa ba. Ya ce akwai abun lura a ciki. Tafiyan mutum, kai Allah ya yi ka kana tafiya, za ka tsaya, ka zauna, ka tashi da ƙafa biyu ba za ka faɗi ba. Abu ne wanda in kai tunani a cikin shi za ka san akwai ikon Allah a cikin shi, kuma zai ƙara maka imani. Amma abu huɗu ko abu ɗaya wanda yana da faɗi zai iya tsayuwa, amma ƙafan ka fa duka tafin ƙafan ka ɗin bai wuce hannu biyu haka ba, amma da shi za ka tsaya ka duba. To a nan a duk waɗannan misalai Allah ya kawo su domin a yi imani ne da su. To yanzu bayan haka Wa yakhluq, akwai a ciki bayan wayannan akwai wa yakhluqu ma la ta'lamun. Khitab da yake ana yi da mutanen da wanda suke da tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma bayan haka zai halicci abin da ba ku sani ba, abu mai ba da mamaki kuma mai ƙarawa wanda yana da imani zai ƙara masa imani. Yanzu a zamanin mun na abu nawa an yi, ka duba jirgi za ta tashi ta tafi, yaya daga gudu har za ta tashi, ba wani abu daga ƙasa, wai mutum ne zai ɗaga ta, ita kaɗai an yi abu za ta tashi. Kai tunani akan wannan abun mamaki sosai a cikinsa. Ga mota, wato abubuwan al'ajabi da ban mamaki suna nan da yawa. Idan mutum dai yana so ya ƙarfafa imaninsa, idan ya yi tunani a kansu zai ƙara imani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliqi fa innakum lan taqdiru alayhi. Ku yi tunani akan halittan Allah, ku bar Allah din waje daban, kar ku yi tunani akan sa don bara ku riske shi ba, la tudrikuhul absar. To halittan Allah wannan Allah yana ba da misalai domin muminai su ƙara imani. Na'am, bismillah.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
To duk da abun da Allah ya yi musu, duk da ni'iman Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya yi wa halitta, ya halicce su, ya sauwaƙe musu lamuran rayuwar nan gabaki ɗaya, ga abin da za su ci, ga abin da za su samu walwalansu da shi gabaki ɗaya, amma Allah ya ce waja'alu lillahi shuraka aljin, sun sanya wa Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji wato abokan tarayya aljani. Maimakon su yarda da Allah shine mahaliccinsu su bauta mishi, amma sun riƙi aljani su ma abokan tarayya ne ga Allah. Kafircin ya kai, sai Allah ya ce wa khalaqahum, alhali shi ya halicce su. Za su zama ɗaya ne abin da ka halicce shi? Bari mu ba da misali wanda kowa zai gane. Allah ba a misali, amma za mu ba da misali wanda kowa zai gane. Misali, yanzu mutum ka ce wa mutum, sai mutum ya sami mutum da ubansa ya ce a girman su ɗaya, ai shi da baban shi sa'anni ne, zai shiga hankali? Ba zai taɓa shiga ƙwaƙwalwa ba. Baban shi yana gaba da shi, ba yadda za a yi mutum ya zama sa'an babansa a shekara kan. To wanda Allah ya halicce sa zai zo ya zama abokin tarayya ga Ubangiji? Abadan, bare taɓa yiwa ba. Waja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum, alhali ko shine ya halicce su kuma ya halicci aljanin nan gabaki ɗaya, amma sun bar Allah kuma sun zabi aljani don su bi su, sun mayar da su abokan tarayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce ya khalaqahum wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Sai sun kirkire wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala banina wa banat, ƴaƴa ya da ƴaƴa mata da maza. Sun ce Allah, kamar yadda Yahuda sun ce Uzairu ibn Allah, sun ce Uzairu dan Allah ne. Kaga an kirkirawa Allah ƙarya ne. Nasara sun ce Almasihu ibn Allah, sun kirkira. Kafirai na Makka da Qurayshawa sun ce a'a, mala'iku ai yaran Allah ne mata kusa da shi. Duk sun kirkiri ƙarya ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk ana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da Allah ya halicce su, amma ga sunan fa sun kirkiri ƙarya wa Allah. Su ne sun ce aljani ma abokan tarayya na daga Allah, kuma su ne suka ce wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne, sun ce Allah yana da ‘ya'ya. Allah ya ce sai Allah yana so ya karya wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, ba tare da ilimi, ba tare da sani ba, kawai banzan zato ne da mummunan zato. Yace subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, ya tsarkaka, wa ta'ala kuma ya girmama, amma ya sifun da abin da suke sifanta Ubangiji da shi na cewa yana da ɗa ko ya ko yana da mace. Allah ya ɗaukaka ga wannan abu. Wanda ya halicci wannan abun da ya ambace shi nan gabaki ɗaya daga duniya, kuma abin da yake cikin ta sammai da ƙasai gabaki ɗaya, yana buƙatan ɗa ne? A kai ne fa kana buƙatan ɗa wanda an halicce ka. Kai ne kana buƙatan mace. Duka Allah ya halicce mu maza muna buƙatan mata. Allah ya halicci mata kuma suna buƙatan maza. Amma Ubangiji fa shine ya halitta. Zai buƙace su ne? A'a, baya buƙatan su, kuma baya son ibadan su, baya buƙatan, bare amfanuwa daga ibadan da ya umurce mu da shi ma. Yayi ne dan kawai ya jarrabe mu ne, wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Na'am. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun, wato ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka da abin da suke sifanta shi da shi ɗin nan.
Na banzan magana. Na'am.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati wal ard, wato wanda ya kaga ya fara kaga halittan sammai da ƙasa tun a babu shine ya kawo su, babu wanda ya riga shi da irin wannan. Lam yasbiqu ila zalika ahad. Badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad, yaya zai kasance da gare shi? Walam takul lahu sahiba, kuma bashi da wata mata tare da shi. An sani ɗa baya zuwa sai daga mace, to Allah kuma ya tsarkaka akai ya ɗauki mace tare da shi, yaya ɗa zai zo gare shi? Baya bukatan shi. In yana son ɗaɗin zai iya halicce shi yadda halicci sauran mutanen, zai halicce su da yawa, amma shi baya buƙata. Wannan ma mu ne wanda ya halicce mu ya yi shi. Don haka can ayan da yake ya inna khalaqnakum ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqa min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Ya fitar daga cikin mace da mijin nan maza da mata da yawa don su amfani juna, amma ba don su amfani Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Sai ya ce wa khalaqa kulla shay, ya halicci dukkan komi gabaki ɗaya, shine ya halicce shi. Wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim, shi kuma masani ne da dukkan komi, masani da komi, duk ya halicci komi kuma ya san duk abin da wanda ya halicce su, duk halin da sun kasance a ciki shi ya sani. Baya bukatan wani abu. Ko yana bukatan wanda zai gaje shi ne? Wanda yana bukatan wanda zai zo ya bashi labari, ɗanka zai zo ya gaya maka gashi kaza kaza ya faru ka ji, ko ka ji daɗi ka nuna mutane wannan ga ɗana ko sauransu. Allah yana buƙata tunda yana sanin komi, kuma shine in ya ce abu kaza ya faru ya faru zai faru. Wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Na'am.
ذلكم الله ربكم.
Na'am.
لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
To wannan sai ta hada ga baki ɗaya, kaman Ubangiji yana ce musu wanda ya halicce ku ko da wanda ya saukar da ruwa a sama, wanda ya sa tsiron nan zai fita a ƙasa, kuma ya cire ‘ya'ya da abun amfani a cikinsa, kuma shi ne wanda bashi da wanda bashi da ɗa, kuma wanda bashi da wata abokiya tare da shi ko mace tare da shi, shi wannan shi ne Ubangijinku. Zalikumullahu rabbukum fa'budu. Wannan shi ne Ubangijinku, ku bauta mishi, ku bar gumaka, ku bar aljani, ku bar son kai, ku bar karkata zuwa wani abu daban, ku bauta mishi shi kadai wanda yayi wannan aikin nan duka, kuma ya cancanci a bauta mishi. La ilaha illahu, babu wani abin bautawa da gaske sai shi Allah wanda ya halicci komai. Fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil, ko kuma shine kuma akan komi wakili, akan komi gabaki ɗaya. Na'am.
لا تدركه الأبصار.
Na'am.
وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
To idanuwa ba sa kewayewa da shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. La tudrikuhu, ai bai ce la tubsiruhu ba. Idanuwa ba sa kewayewa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, amma ko shi yana riskan idanuwan nan. Wa huwa yudrikul absar. Anan malamai sun yi ikhtilafi sosai wanda an wallafa littattafai da yawa a kansa. An yi saɓani cewa shin mutum zai ga Ubangiji ko bare gansa ba. Kusan ma an yi ittifaqi cewa banda mu'tazila da kuma ahlul bid'a, banda su, an yi ittifaqi cewa lalle lalle mumini zai ga Ubangiji ranan kiyama, a can lahira zai ga Ubangiji. Wannan babu matsala akan ta a tsakanin malamai, sai in kaɗan daga cikin mu'tazila sun ce a can lahira ma bara a ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Sai an zo kan abu ɗaya kuma shine a nan duniya, shin akwai wanda ya ga Allah ko babu shi? A sai da Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha radiyallahu anha tace man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad kazab aw faqad iftara. Wanda ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah to yayi ƙarya.
Abdullahi ibn Abbas kuma ya ce Allah ra'a rabbahu marratayn bi qalbihi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da zuciyarsa sau biyu. To wanne za a ɗauka? Malamai sun ce to tun da dai ita sai da Aisha da darajanta da matsayinta, ita matar Annabi alaihi salatu wassalam, kuma duk Annabi ya ce khuzu nisfa dinakum min hazihi al-humaira, ku ɗauki rabin addinin ku daga wannan al-humaira ɗin nan, wato yabo ne gare ta. Amma kuma Annabi yayi wa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-tawil. Ya ba sa fiqhun addini kuma ya koya mishi ta'wilin abin da ya zo alqur'ani da sauransu. Sai ce sun da tunda dai haka maganan sai Sayyidina Abdullah ibn Abbas shine yana gaba, za a tafi da shi kuma da hujjoji da yawa, kaman wanda ya zo a suratu an-najmi. Aha. Amma yantiqu anil hawa laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra in huwa illa wahyun yuha. Ma zagha al-basar ba, ma zagha al-basar ma ba haka take magana ba. Ma zagha al-basar wa ma tagha ɗin nan ana nufin da ya shigo, ka san mutum da karambani idan ya je waje yana kallo ya duba kyau din waje da to Annabi alaihi salatu wassalam da ya iso hararan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ladabi yake, bai daga ido ba ma ya ga wani abu daban ba. Wannan shine abin da ake nufi da ma zagha al-basar wa ma tagha. Na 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 summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. To a lokacin an ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ga Ubangiji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji, kuma matsalan ilimi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wallahu alam. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Amma mu a wajenmu Maulana Sheikh al-Islam Ibrahim Inyas al-Kaulakhi ya ce ra'a rabbahu haqqan bi'aynin wa suratin fa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli ubangijinsa. To kaga abin da Shehu ya faɗa wannan kuma gaskiya ne. Mai inkari yayi inkari ya fita ya faɗi abin da zai faɗa, amma mu mun yi imani da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa. Na'am. Wa huwa na'am. A'a, ba shi ba ne. Wa huwa al-latif al-khabir, kuma shine mai tausayi. Latif wato a daga cikin tausayi, mi shine mai tausayi kuma shine masani Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Qad ja'akum basairu min rabbikum. Haƙiƙa hujjoji bayyanannu sun zo muku daga wurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Hujjoji bayyanannu su ne duk abin da Allah ya faɗa tun daga wannan husuma ko mujadala da Sayyidina Ibrahim yake yi har izuwa nan, wa'annan su ne ayoyi basair, ayoyi daban-daban daban da Allah ya kawo domin mutane su yi imani. Shine Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, haƙiƙa hujjoji bayyanannu sun zo muku daga wurin Ubangijinku. Faman absara fali nafsi, wanda ya gani ya shiryu ya bi, to ladan zai koma kansa ne, bare amfani Allah da komi ba. Wa man amiya fa alayhi, hakan nan kuma wanda ya makanta to laifin a kansa ne, bai jinaya wa kowa ba face kansa. Wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bihafiz, ka gaya musu ni ba a aiko ni gare ku mai tsari ba ko mai tsaro gare ku ba. Allah bai aiki Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mai tsaro akan mutane ba, kawai nasi ya zo ya iyar, ya ba da saƙo, kuma ya iyar ya ba da saƙon. Wanda ya ji ya bi ya tsira, wanda bai ji ya bi ba kuma hukuncinsa yana hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa kazalika nusarriful ayat, hakan nan muke sarrafa ayoyinmu. Wanda sun kafirta idan sun zo da hujja, mu ma mu kawo musu hujja, mu kafa musu hujja, sai tasu ta karye. Amma zai rage duhu da zalunci ne a cikin zukatansu da girman kai, shine abin da zai hana su su bi. Wa kazalika nufassilu layati nusarrifu layati. Na'am.
وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Wal yaqulu darasta. Wato wannan malamai sun yi saɓani a cikin tafsirin ta sosai har zuwa waje uku. Wali kaga akwai karatu wali yaqulu darasta ko kuma wali yaqulu darasta, wali yaqulu darasta da wali yaqulu darasta da kuma wali yaqulu darasta.
Wayannan su ne karatuttukan da sun zo, kuma kowanne zai zo da ma'ana daban amma kusa da ɗan uwan shi ne. To mun yi hakan nan, wato mun sarrafa ayan nan wal lam ɗin nan lamu kai ne, lamu la'alla ne. Wali yaqulu darasta, domin kaman domin su ce ka je ka karanta ne, Yahudawa ne sun karantar da kai. Abinda ake nufi, mun saukar da wannan, mun sarrafa musu ayoyin nan kuma domin wa'annan su ce ka wannan ka karanta ne, an je an karanta ka ne. Ma yu'allimu, ayan nan da take cewa ma yu'allimuhu bashar, ayan ne daga farko. A taƙaice dai su kafirai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da alƙur'anin nan sun ce a'a, ai wannan maganganu ne, wato wani ne daban ya je ya koya mishi. Aha, inna ma yu'allimuhu basharun a'jamiyyun hadha lisanu arabiyyun mubin. To wayannan kafirai wali yaqulu darasta, wato domin su ce daman ana koya maka ne, amma faɗin su ba shi da damuwa, ba abun damuwa ba ne gare mu, kamar haka Ubangiji yake so ya faɗa. Aha, ɗayan kuma sun ce wal yaqulu darasta, ko kuma su ce a'a, ai wannan abu ne wanda ya wuce, asatirul awwalina iktatabaha, asatirul awwalina iktatabaha, asatirul awwalin ne. Darasta din daga gushewa, ma'anan darasta daga abin da ya wuce, domin su ce ai wannan abin da aka ya zo da shi duk tsofan abu ne wannan, ai yayin maganan ya wuce, ai wannan ka zo da wani tsofan abu, tarihi ne ko tatsuniyoyi ne. Ubangiji ya ce mun yi hakan nan domin su faɗi haka, amma maganan su ka sani bashi da ƙarfi, bashi da amfani a wurin mu. Ma'anan ayan kenan, wal yaqulu darasta walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, ko kuma likai nubayyinahu liqaumin ya'lamun, domin mu bayyana shi wa wanda za su yi me, za su hankalta, za su yi hankali, su nitsu, su fahimci abin da aka faɗa. Domin Alƙur'ani Allah ya saukar da shi, daman mutane a karɓan Alƙur'ani, a karɓan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, sun kashi kashi uku. Kashi biyu dangi ne da juna, kashi ɗaya kuma yana zaman kansa. Kashi ɗaya wanda yana zaman kansa su ne muminai, wanda ayoyin Allah sun zo musu, sun yi imani da su, babu shakka sun karɓa duk abin da ya zo, kamar yadda Allah ya faɗa a can suratu Ali Imran, min ayatun muhkamatun humul kitabu wa ukhra mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Suna cewa duk daga wurin Ubangijinmu, shine kashi ɗaya ɗin nan wanda za su ce duk abin da annabi ya zo da shi daga wurin Ubangijinmu ne, kuma mun yi imani da shi. Wannan kashi ɗaya. Kashi na biyu shine wanda sun kafirce, duk ayan da ta zo musu so babu ruwansu da ita. Kashi na uku kuma wanda suke cikin ɗimuwa, suna cikin shakka, munafikai kenan. Su bi suna gani a'a gaskiya ne, a'a wannan bare zama gaskiya ne, a hakan nan kuma rayuwarsu za ta ga. To da wanda suke shakka da wanda sun karyata duk tafiya ɗaya, dangi ɗaya ne, suna hannu ɗaya. To wali nubayyinahu liqaumin ya'lamun, domin mu bayyana shi wa wanda za su yi hankali su bi. Na'am.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Har yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kira wa Sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama da wanda suke tare da shi, yana ce musu ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka saukar maka ko an yi maka wahayi da shi daga wurin Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ka bi wannan, ka bar duk waɗannan abun, domin la ilaha illahu, babu wani abun bautawa da gaske sai shi. Wa a'rid anil mushrikin, kuma ka rabu da mushrikai, ka ƙyale su, kada ka kula da su, ka bar su a cikin harkansu. To Allah yana sane da su, ana tattara ayyukansu, ana rubutawa, da sannu za a haɗu da su kuma a bayyana musu gaskiyan da annabi yake kansa, kuma a azabtar da su da abin da suke aikatawa na shirka ɗin nan. Na'am.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Na'am. To Annabi alaihi salatu wassalam da son alkhairinsa yana so ya ga kowa ya karɓi imani, kowa ya bi gaskiya. Yana damuwa sosai. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Wato annabi yana so ya ga kowa ya shiga imani, wannan kuma rahaman da Allah ya yi ta a zuciyar shi. Sai Allah yana so ya kwantar mishi da su, akwai tasliya a cikin wannan. Yace walau sha Allahu ma ashraku, da Allah bai so ba da ba su yi shirka ba, ka ƙyale su, Allah ne ya so za su yi shirka, ƙyale su. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, sa'an nan ba mu sanya ka mai tsaro akan su ba, kai naka ka isar da sako, ba ka isar ba to naka ya kare. Wa ma anta alaihim biwakil, sa'an nan kuma kai baka kasance wakili ba akan su. Kai dai ka zo ka ce musu ga abin da Allah ya faɗa, idan sun bi, man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, kowa ya zabi abin da ya so. Mu dai ga hanyar da muka ce abi, kuma mun ba ku zabi. Idan kun zabi mai kyau ga abin da za ku tarar, idan kun zabi wanda ba shi ba, shi ma ga abin da za ku tarar. Allah ya ce manzon Allah kada ya damu da su. Na farko ya ce mishi ka bi abin da muka saukar maka, domin babu wani abin bautawa bacin Allah sai shi. Tabi ma kafar la ilaha illahu wa a'rid anil mushrikin, kuma ka ƙyale mushrikai. Wa ma ja'alnaka alaihim walau sha Allahu ma ashraku, idan Allah bai so ba da ba su yi shirka ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu sanya ka mai tsaro ba ne akan su. Wa ma anta alaihim wakil, sa'an nan kuma kai ba wakili ba ne akan su, ka rabu da su kawai, ka faɗi abin da Allah ya ce ma ka faɗa. Na'am.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Na'am.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Na'am.
ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa, kada ku zagi waɗanda suke bautawa wani Allah, wasu gumaka ko wani abu daban suke bauta musu, kada ku zage su. Idan kun zage su, ya tarattab ala zalika fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, su kuma za su zagi Allah ta hanyar iyayya da kuma rashin sani, sai su zagi Allah Tabaraka wa ta'ala. An ce wannan ayan sahabbai, wasu daga sahabbai ba duka ba, wasu daga cikinsu suna zagin tsaban haushi, wato suna zagin gumakan nan da wannan abubuwan da mushrikan nan suke bauta, suna zagin su. Sai su kuma su koma kuma su ma suna zagin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu malamai sun ce a'a, ai su sun yi imani da Allah, amma su sanin sun tunanin su cewa Allahn da Annabi alaihi salatu wassalam yake bi ba Allahn da su suka sani ga baki ɗaya ba ne. Ai su gumakan ma suna bauta musu domin su kusantar da su zuwa ga Allah ne. Shi yana annabi abin da annabi yake bi din ba Allah ba, su suna zagin Allahn annabin ne a tunaninsu. Alhali kuma Allah na annabin shine Allahn kowa da komi, shine na gaske, Allahn su ne wanda ba na gaske ba, amma Allah shine na gaske. Fa yusubbullaha adwan bighairi ilm, Allah yake za su zagi Allah ta hanyar iyayya kuma ta rashin sani darajan Allah kuma da matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, hakan nan kaman wannan ne muka ƙawata wa kowace al'umma aikinta, wato aikin da take ciki mun ƙawata musu. Muminai mun sa abin da suke yi suna jin daɗinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan an kira sallah sai ya ce arihna biha ya Bilal, ka hutar da mu da ita ya Bilal. Yanzu musulmai azumi in ya zo, duk da muna shiga cikin yunwa, kowa yana jin daɗi, kowa yana jin daɗi. Idan azumi ya fita kowa ran shi zai na ɓacewa, zai ji ba daɗi. To kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, hakan nan muka ƙawata wa kowace al'umma aikin da take ciki. Kafirai an ƙawata musu kafirci da bin gumaka da zagin manzanni da ƙiyayya da hassada da sauransu a zukatansu. Muminai kuma an ƙawata musu son Allah, son ayu abubuwan Allah da addini da kusanci. Ban sani ba, yanzu misali mutum in ya je Madina, kana shigowa Madina zaka ji wani daɗi da sukuni a ranka. Hakan nan kuma in ka zo Ka'aba, hakan nan kuma in ka shiga kowane masallaci, in kana shiga zaka ɗan ji wani raha, wani sukuni a zuciya. To shine kawacin da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Hakan nan muka ƙawata wa kowace al'umma aikinta, abin da take cikinta.
Summa ila rabbihim marji'uhum, sa'annan makomarsu zuwa ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Ba a nan duniya ba ne za a yi magana, sai sun dawo can, makomansu zuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, haƙiƙa da sannu zai sanar da su da abun da sun kasance suna aikatawa. Duk abin da suna aikatawa, duk abin da ka aikata a nan duniya, za ka tarar da shi gobe ranar kiyama. Za a ce ma rana kaza ka yi kaza, ka yi bacci awa kaza, ka tashi kaza, ka musgunawa kaza, ka yi sallah kaza, ka yi ibada kaza, ka yi sadaka kaza, wannan mun karɓa maka. In ka ci sa'a ka zama sa'idun fa ila aljannati, in ka zama shaqiyyun kuma ila ma sha Allah. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Na'am.
قل إنما الآيات عند الله.
Na'am.
وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wannan ayan ta sauka ne akan manya-manyan mushrikai da sun taru sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun ce mishi, to daman su ba su yadda cewa shi manzon Allah ba. Sai sun ce mishi, ya Muhammad misali, sai sun ce mishi, ba kai ne kace mana Isa an saukar mishi da ma'ida daga sama ba? Yace eh. Kuma ba kai ne kace mana wannan Samud, mutanen Samud an cire musu, an kawo musu naqa taguma ɗin nan an kawo musu ba? Eh. Ba kai ne kace kaza? Sun irga ayoyin da aka saukar wa Annabi alaihi salatu wassalam. Sun ce to mu ma mana ka kawo mana wata aya. Sai sun rantsa sun ce wallahi idan ka kawo mana kaman wannan ayan nan za mu bi ka, za mu yi imani. Sai Annabi alaihi salatu wassalam a nan ya ce, ya tambaye su, in an kawo an saukar muku da wannan ayan za ku yi imani? Sun ce eh, za mu yi imani, sun rantse. Sai Annabi ya tsaya ya roƙi Allah, sun nema, so mai kuke so in yi muku? Annabi ya tambaye su, mai kuke so in yi muku? Sai sun ce mishi, ai muna so kamar juya mana wannan dutsen Safa ɗin nan kamar yadda shi zinari, kamar yadda shi gol gabaki ɗaya ya zama zinari. Dutsen Safa ɗin nan a mayar da shi zinari, muna so ka yi mana wannan. Sai manzo Allah ya ce idan yin mai ku za ku yi imani za. Sai manzon Allah ya yi addu'a, Allah ya yi sa da addu'a. Sai mala'ika Jibril ya sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai dai bara mu ki maka wani tambaya ba, Ubangiji ya ce idan kana so za a mayar musu da Safa wannan zinari ga baki ɗaya, amma fa idan ba su yi imani ba za a halakar da su ga baki ɗaya. Idan ka bari kuma ba mamaki zan cire daga jikinsu wasu wanda za su ba da gaskiya a cikinsu wanda za su yi imani. Zaɓin naka ne, duk abin da kake so Allah zai yi maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mala'ika Jibril, a ina son su yi imani, ina son wasu daga cikinsu su yi imani. Faɗi haka shine Allah ya saukar da ayan nan, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Sun rantse iyakar rantsuwoyin su, duk wani abun da za a rantse da shi sun rantse da shi, la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha, idan wata aya ta zo musu za su yi imani da ita. Amma Allah ya san su makaryata ne, ba su ne suka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan a tsaga musu wata ba, kuma an tsaga musu wata, an tsaga wata yadda Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar. Allah ya saga to sun yi imani ne? Ai ba su yi imani ba, sun yaƙe sa, sun jefe sa, sun kore sa a garin sa, ba su yi imani ba. Allah ya san ba za su yi imani ba. Shine Allah ya ce qul innamal ayatu indallah, ka gaya musu dukkan ayoyi daga wurin Allah suke zuwa, ba daga wurina ni Muhammadu ba. Idan Allah ya so zai kawo, zai kawo muku. Wa ma yush'irukum annaha iza ja'at la yu'minun. Wa ma yush'irukum, an fassara ta ita ma fassara har uku. Na farko, wa ma yush'irukum, siyaqin ayan zai zo, wa ma yush'irukum annaha iza ja'at yu'minuna la za'ida. Me zai sa koko za ku yi, me zai sa ku yi tsammanin cewa idan ayoyin nan sun zo musu za su yi imani? Wa ma yush'irukum annaha iza, da innaha ne qira'an ta zo, innaha ne. Wa ma yush'irukum innaha iza ja'at yu'minuna la za'ida. Tana nan za a karanta ta, ba wai an cire ta a cikin rubutu ba, a cikin karatun. Wa ma yush'irukum innaha iza ja'at yu'minuna, me zai sa ku yi tsammanin cewa idan ayoyin nan sun zo za ku yi imani? Wannan kauli ɗaya. Na biyu, wa ma yush'irukum annaha Iza ja'at la yu'minuna, annaha a nan da la'allaha ne. Wa ma yush'irukum, me zai sa ku yi tsammanin la'allaha idan ta zo la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Na uku kuma shine wa ma yush'irukum annaha, wa ma yush'irukum ka anna kalam maqtu. Wa ma yush'irukum, me sai za su yi tsammani an tsaya a nan? Sai wannan kuma isti'naf jumla daban ne. Innaha iza ja'at la yu'min, haqiqa ita idan ta zo musu ba za su yi imani ba. Allah yana ba da tabbaci a nan. Kaman wancan yana ce me zai ba ku tsammanin cewa za su yi imani, ko kuma me zai sa idan ta zo musu za su yi imani, wani tabbaci ne. A nan kuma Allah yana ba su tabbaci ne cewa haƙiƙa idan ta zo ba za su yi imani ba. An fassara ta da wannan ukun nan gabaki ɗaya. Wa ma yush'irukum annaha iza ja'at la yu'minun. Sai Allah ya ce wa nuqallibu. Na'am.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wato ko da wannan ayan nan ta saukan musu, an saukar da ita zuwa gare su, ta zo musu, Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Za mu jujjuya zukatansu da idanuwansu. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, kaman ba su yi imani da shi ba tun a farko. Ko da ayan nan ta zo, za mu mai da su a halin su na da na kafirci da na bujire wannan. Afidatan wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazarhum fi tughyanihim ya'mahun. Kuma za mu ƙyale su a cikin kwatsawansu, su masu ɗimuwa ne, suna ɗimuwa a cikin kwatsawansu nan. Ba za mu shiryar da su ba, kawai za su shiga nan su fita nan, kai kawo kawai, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wato ba za su yi imani ba. Allah ya riga ya zartas da hukuncinsa cewa ba za su yi imani ba. Na'am.
ولو أننا ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا.
Na'am. Na'am.
ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله.
Na'am.
ولكن أكثرهم يجهلون.
To Allah yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hujjoji daban-daban, yana nuna mishi cewa wa'annan mutanen koya aka yi da su ba za su yi imani ba. Shine ya ce wala wannana nazzalna ilaihimul mala'ikata, ko da ya kasance cewa mun saukar musu da mala'iku sun gansu wa'annan mala'ikun Allah ne, su zo su ce musu wannan bawan Allah nan ma'aiki ne na Allah, Allah ya aike shi. Wannan na farko kenan, ba za su ji ba. Wa kallamahumul mauta, sa'an nan idan mun tayar da matattun nan gabaki ɗaya daga kabura, su tashi su ce musu wannan fa da gaske ne abin da yake faɗa muku gaskiya ne, mu mutanen Musa ne, haka ya faru da mu, mu mutanen Isa ne, ko mu mutanen Adam ne, mu mutanen Nuhu ne. An tayar da matattun nan gabaki ɗaya, ba za su yi imani ba. Ƙarshen kafirci kenan. Wala wannan na nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamahumul mauta, sai Ubangiji ya ce kai wa hasharna alaihim kulla shay'in qibalan aw qubalan ma kanu liyu'minu. Ko da mun tayar da komi da dukkan duk wani abun da Allah ya halitta ya kawo su, ya kawo shi gaban su, ya shaida musu cewa kai ma'aiki ne na Ubangiji, ba za su yi imani ba. Akwai kafirci da ya wuce wannan? Wallahi babu shi. Ma kanu liyu'minu, ya ce illa an yasha Allah, sai idan Allah ya so. In kaɗan da Allah ya nufe su da shirya, so za su shiryu. Amma wa'annan wanda suke neman ka kafa musu hujja, ka kawo musu aya don su yi imani, ba za su yi imani ba, kada ka sha wahala da su. Na'am. Annaha iza ja'at la
ولكن أكثرهم يجهلون.
To mafi yawa daga cikinsu sun jahilci wannan, cewa Allah ya san halinsu da matsayinsu, idan ya saukar musu haka ɗin ba za su yi imani ba, sun jahilce shi. Ko kuma mafi yawa daga mabiyan kamar su ma suna ganin watakila idan dan an ce wasu sahabbai sun ce manzo Allah a roƙan musu mana ka musu, ƙila za su yi imani. To Allah ya san mafi yawa sun jahilci hikiman Allah a cikin wannan lamarin nan cewa ba za su yi imani ba, domin Allah ya yi alkawari ya ce fariqun fil jannati wa fariqun Fi sa'ir. Ya halicci ba dama, akwai wanda ya halicce su musamman don wuta, akwai wanda ya halicce su musamman don aljanna. To Allah ya sanya mu gabaki ɗaya daga fariqul jannati din, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Na'am. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yace hakan nan muka sanya wa kowane annabi daga cikin annabawa maƙiya daga cikin shaidanun mutane da shaidanun aljanu. Kowane annabi Allah ya aiko shi daga magabatan nan gabaki ɗaya, Allah ya sanya mishi wasu maƙiya daga cikin shaidanun mutane da kuma shaidanun aljanu. Wato ayan nan tana nuna mana cewa a mutane akwai shaidanu, a aljani ma akwai shaidanu. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, min maza? Min aljinnati wan nas. Daga mutane akwai shaidanu. To yaya zaka gane wannan shaidanin mutum? An ce duk mutumin da zai umurce ka da wani abu akwai sabo a cikinsa, sabawa Allah, kuma yana so ka tabbata a cikinsa, shaidani ne. Wannan shaidanin mutum kenan. To Allah ya ce an sanya wa ko annabi shaidanun aljani da mutane, ya ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Sashen su suna gayawa ko suna wahayi ko kuma suna ziga, duk zai tafi. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, sashen su yana gayawa sashen su zukhrufal qawli ghurura, wato banzan magana ko kuma kawataccen magana, magana mai kyau mai daɗi irin na batsa, maganan batsa. Wa'annan ma suna gaya wa'annan, wa'annan ma suna gaya wa'annan. Kamar shaidanu suna ziga mutum, za su ce mishi da kayi kaza, ka aikata kaza, ai kaza zaka samu. Akwai masu bautawa shaidan, ka sani, a cikin bani Adam. Akwai kuma wanda suna ganin aljani suna magana da su, suna umurnin su da abubuwan da suna barin hanya, duk ko babu su akwai su. To sai su ziga su, ai idan kayi kaza zaka samu mulki kaza, idan kai kaza zaka samu kaza. Sai su ziga su, so su ce ka bar sallah kaza ko ka bar farilla kaza. Akwai irin wa'annan zukhrufal qawli ghurura. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walau sha Allahu, walau sha rabbuka ma fa'alu, da ya Ubangijinka ya so da ba su aikata haka ba. Wannan ƙawance tsakaninsu su shaidanun mutane da shaidanun aljanin, ko ƙiyayya da suke yi wa annabawan nan gabaki ɗaya, idan Allah bai so ba da ba su aikata ba. Wato Allah ne ya nufe su da wannan abun su aikata shi. Walau sha Allahu ma fa'aluhu, sai Allah baraka wa ta'ala ya ce fazarhum wa ma yaftarun, ka ƙyale su da abun da suke kirkirawa na ƙarya wanda ba Allah bai saukar da wata hujja a kansa ba. Wato ka bar su a cikin ɗimuwar sunan, ka bar su su tafi, kada ka kula da su. Na'am.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Wannan to ƙawataccen zancen nan da sashen su yake wa sashe tsakanin aljanun mutane da aljanun shaidanu, ƙawataccen zancen nan, zukhrufal qawli ghururan nan na baya can wanda Allah ya faɗe shi, ya ce wali tazgha ilaihi, ai likai lamu kai a nan lam din wali tazgha lamu kai ne, likai tasgha ilaihi afidatul lazina la yu'minuna bil akhirah, domin zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba su saurare su, su bi su a cikin abin da suke kiransu zuwa gare shi nan. Wali tasgha ilaihi afidatul lazina la yu'minuna bil akhirati wali yardahu, kuma saboda su yarda da shi. Mun yi hakan nan don mu aje su akan hanyar bata kuma su zo su tarar da azaba. Wali yardahu wali yaqtarifu ma hum muqtarifun, annan su kamfaci abin da suka kafata, ko kuma su tsurwaci abin da waɗancan suka tsurwata. Wato duk abin da waɗannan suka aikata za su samu sakamakon da za su samu na zunubi, mu aikata wannan domin wa'incan ma su samu irin sakamako na zunubin nan da wannan da za su samu. Wato Allah ya sa Za a ƙibin ku ma manzanni kenan. Ubangiji kamar yana gaya musu, Ubangiji ya sa za a ƙibin ku, ba za su yi imani da abin da suka faɗa musu ba, ayoyin da kuka saukar duk ba za su yi ma, domin Allah ne ya so haka, kuma Allah ya so ne su samu rabansu daga cikin saɓon Ubangiji da suka aikata ɗin nan, ko kuma suka samu mummunan sakamako gobe ranar kiyama. Ku naku manzanni ku zo ku ce Allah ya ce, kuma mu mun ce ku yi kaza, kuma naku ya ƙare. Sauran kuma na Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, wanda ya halicce ku kuma wanda ya halicce su, kuma shine zai yi hukunci a tsakaninku gobe ranar kiyama. Na'am. Lokaci yayi? Na'am, lokaci yayi. Za mu tsaya a nan, gobe kuma za mu fara daga afa ghayra Allahi abtaghi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykum kitaba mufassala. Abinda muka faɗa daidai,